الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة
Me suke buƙata?
إن يريدون إلا فرارا.
Wala dukhilat alayhi.
ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار
Gaman.
وكان عهد الله مسؤولا.
التكبير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا. Amma بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala a bisa hikimarsa da rahamarsa da baiwarsa ya ba mu aron rayuwa, ya ƙaddara mu a wannan dare mai albarka, ƙarshen yinin Alhamis, daren Juma'a. In ban manta ba, ina ganin muna 18 ga watan Sha'aban, shekara ta 1447 ko na hijiran Annabi Muhammad. 17 ko? To, 17. Allah muke roƙo wannan karatu da aiki Allah ya sanya a cikin mizani. Dan uwa Malam Arin ya ɗauko maudu'i mai faɗi, wanda karatun da yayi karatu ne wanda akwai shiga zuciya, kuma karatun yayi munasaba da irin halin da muke ciki a yanzu. Ina ce halin da muke ciki a yanzu, matukan al'umma suka waye gari suna ganin kuskuren magabatansu, to na riƙe muku da Allah, wannan al'umma ta gama lalacewa. Domin in ka ce wani bai iya ba, kai ma wani zai zo ya ce baka iya ba. Haka za a yi ta tafiya. Wani abin mamaki, Nasiruddin Albani, Nasiru Sunna, Allah ya ƙara mishi rahama, da kanshi ya faɗa, ya ce kullu khairin fi ittiba'i salaf, ya ce wa kullu sharrin fi ibtida'il khalaf. Albani yake cewa duk wani alkhairi da ka sani shine bin magabata. Sai ya ce duk wani sharri, idan kana neman sharri, shine abin da na baya suke kirkirowa. Kamar yadda malami magana akan Imam Malik, Allah ya ƙara mishi rahama. Na rantse muku da Allah, duniya har ta naɗe sai an dinga ambaton Imam Malik. Sun yi wa addini hidima. Wani abin mamaki, ni duk wanda kaga yana sukan wasu abubuwa, ina ba shi uzurin jahilci. Ayi haƙuri da wannan kalma. Abu ne san ce jahilci, ka je ka duba littafan magabata, za ka tarar da magabaci. Mu ɗauko misali irin su Imamu Nawawi. A duniya ma bai san Imamu Nawawi ba, amma ka ya ce Ash-Shafi'i, sai ya ce shi ba Shafi'i ne. Ka ɗauko Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah, sai ka ji ya ce Ibn Rajab Al-Hanbali ɗan Hanabila ne. In ka ɗauko Ibn Abdul Barr, waye bai san Ibn Abdul Barr ba? Amma sai ya ce Al-Maliki, ba Maliki ne. Ashe mazhaba da ake gani ba wai abu ba ne wanda ya saba wa shari'a. Bari ba ku wani misali. Mutanen unguwan nan, ko da aka zo karatu, kun fi mu sanin cutan unguwan nan, ko ba haka ba ne? Yanzu sai a ce matsalar da ke unguwanka shi zaka zo ka kawo wannan gun ka ce za ka yi gyara a kai. Shin gyara za a samu ko rushewa? Da Allah, za a samu gyara? Me zai faru? Banna za a samu. Misali, mutum ne a yau ya musulunta, a yau ɗin nan fa ya musulunta. Bacin ya musulunta ɗin nan, sai ka ɗauko mai wasu abubuwa na addini wanda zai iya ba shi wahala, ka ce sai ya yi haka. A cikin Jami'in wal Hikam, wani mutum ya zo wajen Annabi Muhammad, sai ya ce, ya Rasulullah, ni na kasance mutum ne maƙaryaci, mashayin giya ko mazinaci. Ba na iya barin wannan ɗabi'a gabaki ɗaya, amma abin da nake so a zaɓan mun ɗaya daga cikin wannan ɗabi'un zan aji, sauran in ci gaba da yi. Amma da yake duk duniya babu malami irin Annabi Muhammad. Kaga da Annabi sai ya ce, kai, musuluncinka akwai gyara ko? Annabi sai ya ce, to na zaɓan mu abu ɗaya, ka bar ƙarya. Ƙarya Annabi ya hana shi. Da Annabi ya hana shi ƙarya, sai aka waye gari sai ce, na gane yake wa manzon Allah, na waye gari duka ɓannan nan sai duka baki ɗaya sai na bar su. Ya zami da rayuwarmu? Shi yasa ƴan uwa, duk da ba wai na shirya karatu ba ne akan wannan abun, na dai zo ne kawai Amma za mu ɗan karanta wata gaba ka gane cewa duk wanda ke kora wani game da tafiyan magabata, to ban sani ba, kila ya taɓa karanta wannan ƙadiyar Sahih Muslim. A cikin Sahih Muslim da Sahih Bukhari akwai hadithin Abu Huraira daga bakin Annabi Muhammad sallama. Bazan Allah ke cewa inna abdan aznaba dhanban fa qala ya rab aznabtu dhanban faghfir li, fa qala Allah ta'ala alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhunub wa ya'khudhu bihi, ghafartu li abdi, thumma makatha ma sha'a thumma adnaba. Abu Hurairah ya ce Annabi Muhammad ya ce inna abdan aznaba dhanban, lalle wani bawa, ko a ce bawa ya aikata zunubi. Faqala, ya ce rab, ma'ana an share ya unida ne, kamar ya ce ya rab, ya ubangiji na, aznabtu dhanban faghfir li, ya ce ya Allah, na aikata zunubi, Allah ya gafarta mu. Yana faɗan wannan, qala Allah ta'ala, sai ka ji Allah yana cewa alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhunub. Bawa zai ce, bawa zai, Allah zai ce lalle ina da wani bawa ya san cewa da wani abun bauta shine Allah, ya aikata zunubai kuma yana so a gafarta mishi, wa ya akhudhu bi, kuma za a kama da wannan zunubin. Sai Allah ce gafartu li abdi, sai Allah ce na gafarta wa bawa na. Ka isa ka hana in Allah ya ce ya yafe mishi? Ka isa ka hana in Allah ya daga darajar malamai? Wallahi baka isa ba, ko kai waye. Har duniya ta nade, gidan Malam Bakar Gumi ya wuce da ake tunani. Har duniya ta nade, malaman ahlus sunna irin su Malam Abdul Wahab, irin su, irin su, irin su, irin su, wallahi sun bayo sunna hidima, ko ba su mata ba? Sun mata hidima. Saboda inda za su ba labarin kai da ba don su ba, ina ba fahimci addini ba. Ta Allah ka tsaye imani. Shi yasa ku kiyaye wannan addu'an ta Annabi Muhammad. Kullum Annabi yayin sallan asuba sai ya ce Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mi manzon Allah ma kenan. Sai ya ce ya Allah, ni ina roƙonka ilimi mai amfani. Ashe akwai ilimi mara amfani ko babu shi? Me ilimi mai amfani? Ka karantar da al'umma yanda ake yin da'a. Abu Huraira ba shi ba, Umar bin Khattab, Allah ya ƙara mishi rahama. Lokacin Umar yana khalifan manzon Allah sallama, bari ku ji wani adalci na mabiyi. Mutum ya je duba littafin Tarihi Khulafa'ur Rashidin. Lokacin da Umar ke khalifa, ya shiga cikin kasuwa yana ran gadi, sai ya tarar da wata katuwar saniya. Duk a kasuwar nan babu bijimin da yake wannan kiba. Sai yake tambaya, ya ce wannan bijimin nawa ne ne? Sai aka ce na Abdullahi bin Umar ne, jikan Sayyidina Umar. Kuna ji ko? Da aka ce nashi ne, Sayyidina Umar sai ya ce to idan an sai da bijimin nan, kuɗin bijimin a jiya su a cikin baitul mal. Shikenan, da aka faɗi wannan maganan, me ya biyo baya? An ce a sa a cikin baitul mal. Sai wani ya ce ba sai na Umar, ya khalifata Rasulullah, ya ce idan a kira Abdullahi mana ɗan nan naka, a tambaye shi nawa ya sai wannan saniyan. In aka tambaye shi, sai a ɗauki ra'asul mal, ma'ana jarin da ya sai saniyan, a maimai da kayan shi, ragowar dukiyan kuma sai a sanya ta a cikin baitul mal. Sai na Umar ya ce a'a, dalili lokacin da Abdullahi bin Umar ya sai wannan saniyan, ai a garin nan akwai shanu da ake kiwo, ya ake saniya ta fi kowace kiba? Alama ana killace tashi ne saboda a matsayin shi dan Amirul Mu'min. Me yasa Abdullahi dan Umar bai faɗi mummunan magana akan Sayyidina Umar ba? Sai ya ce Allah ya gafarta mishi. Kaga adalci kenan. Haka Abu Huraira Lokacin da Umar ya sanya shi gwamna a wani gari, da ya je a matsayin shi na gwamna, lokacin da Umar ya ce ya zo, sai gashi ya zo da wasu dabbobi kaman awakai. Sai na Umar sai ya tambaye shi, ina ka samu wa'innan dabbobin? Sai ya ce, ya khalifatu Rasulullah, ni na siya, ina jagoranci, ina shugabanci, kuma ana min kiyo. Sai ya ce a kama dabbobin gaba da yasa a cikin baitul mal. Wallahi sai ya ce, Allahumma ghafir li amirul mu'minin fa innahu la ya'lam. Sai ya ce, Allah gafarta ma amirul mu'minin domin shi bai sani ba. Dan Allah magabata, shi yasa Allah ke faɗa cikin Alkur'ani ya ce, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا، يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Dan uwa, wannan ayin Alkur'ani ko ba Alkur'ani ba ne? Allah ce wallazina ja'u min ba'dihi, wanda suka zo bayan su. Duk wanda ya gabace ka ya riga ya gabace ka, ko an iyakance? Sai suna cewa ya kuna rabbana ghfir lana, ya Allah ya gafarta mana, wali ikhwana sabaquna bil iman, ga ƴan uwan wanda suka rigaye mu da imani. Ashe kaga tafiya ta Ahlus sunna ba zagin magabata aiki ba. Mu zagi bai zama addini ba. Ta idan mutum yayi kuskure akan abu, me musulunci ya karantar da mu? Ka kira shi ka mai nasiha, ko ba haka ba ne? Ba wai ka je ka aibanta shi ba a midiya, a dinga cin mutuncinsa, ana zagi, ana kaza, ana kaza. Wannan ba shine addini ba. Sannan yan uwa, ya zo a cikin Sahihul Jami, wanda ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad ana kiran shi Damdam bin Jawas radiyallahu an, ya ce qala li Abu Hurairah, ya Yamani, la taqulanna lirajul wallahi la yaghfiru Allahu laka. Wannan tabi'in ya zo wajen Abu Huraira, sai Abu Huraira ke ce mishi, ya kai dan ƙasan Yaman, kada ka yadda ka ce ma wani wallahi Allah ba zai gafarta maka ba. Kakka mai irin wannan addu'ar. Kada ka dinga cewa wallahi Allah ba zai gafarta maka ba. Da Abu Huraira ya gaya ma wannan ɗaya daga cikin tabi'an nan, sai yake cewa la yaghfiru Allahu laka awwalan, cewa wai ka ce aw la yudkhiluka Allahu aljanna abadan, ko ka ce Allah ba zai yafe maka ba, ko kuma ka ce na rantse da Allah, Allah ba zai shiga da kai aljanna ba. Qultu ya Abu Huraira, sai na ce ya kai Abu Huraira, inna hadhihi alkalma yaqula ahaduna li akhi. Subhanallah, gaskiya ƙwaya ɗaya ce. Sai ce ya kai Abu Huraira, ai ana samun ɗaya daga cikin mutane yana gaya ma ɗan uwan shi haka, ko ba haka ba ne? Ka samu malami Ahlus sunna wanda kowa ya san cewa Ahlus sunna ne, amma sai ka aibanta shi, ka ce wallahi wani kiristan ne, la ilaha illallah, ko wani dan bid'a ne. Ke sa Ibn Jauzi, Allah ya kara mishi rahama, ya ce kowa da bid'a shi, kowa da kasani, kowa da bid'a shi, wannan da bid'a shi, wancan da bid'a shi, wancan shi ma da bid'a shi. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Shi yasa sai yake gaya mishi, ya ce kada ka yadda ka ce Allah ba zai yafe ma wani ba, ko Allah bai shigar da wani aljanna ba. Da ya gaya mishi wannan magana, sai ya ce lalle wannan kalma ya kula ahaduna li aqihi wa sahibihi idza qadiba, din yake kawo wannan ba fushi ba ne. Yace ɗayan mu yana faɗan ma ɗan uwan shi wannan in yayi fushi, mu kuma sai mu ƙara hadda hasada.
Ke sa Ibn Rajab al-Hanbali, Allah ya kara mishi rahama, idan ka duba Jami'ul wal Hikam, yake cewa ɗaya daga cikin Abdullahi bin Umar ya ce akwai abubuwa guda uku, idan Allah ya taimake ka fita daga cikinsu, ka fita daga tarkon shedan. Abubuwa nawa? Guda uku. Ya ce na farko alhawa, san rai. San rai, idan Allah ya taimake ka baka da san rai, ka kuɓuta. Na biyu ya ce ashahawa, sha'awa. Na uku ya ce algadabu, fushi. Kaga duk wani abubuwan tarko ne. San rai, kaga mutum kawai dan fahimtan ka ta saba da na wane, sai fushi ya zo. Daga nan kuma fa sai ka aibata ɗan adam. Shi yasa Imamu Shafi'i ke faɗa, ya ce na ibu zaman na abunan na ibu zaman wal aibu fina wa ma liz zamani uyubun siwana. Yace muna aibatar da zamani, alhalin aibin yana cikin mu. Yace babu wani aibi a zamani face mu ne aibin wannan zamanin. Allah ka tsare mu. Shi yasa wannan tabi'in Abu Hurairah da ya gaya mishi haka, ƙala sai ya ce wannan kalman ana faɗa, Abu Hurairah na faɗa yana ji haka, sai ya ce fa inni sami'tu Rasulullah yaqul, ya ce na ji manzon Allah tsiya da mace Allah tabbata a gare shi na cewa kana fi bani Isra'il rajulan ahaduhuma mujtahidan fil ibada. Manzon Allah ke cewa a bani Isra'il an yi wasu mutane guda biyu, ɗaya daga cikinsu yana da ƙoƙari a cikin ibada, wa kana al-akhar, shi ko ɗayan musrifan ala nafsihi, mai ƙetare iyaka ne. Ku duba fa, wancan mai ibada ne, sallah muƙaddar sallah, qiyamul layli, kaza kaza, amma shi ko ɗayan sai mu ce kila ɗan duniya ne. Kaga ai da bambanci ko? Da aka wayi gari haka suke, wa kana mutahabina, sun kasance suna ƙaunan juna. Wa kana mujtahid la yazali yara akhar ala dhanb. Shi wannan mai ibada bai gushe ba yana ganin wancan ai akan zunubi yake, ba kan daidai yake ba. Fa yaqulna cewa ya hadha aqsir, sai yana ce mai ya kai wani, ka tsagaita, ka daina yawan sabon Allah, ka gyara. Fa yaqul, sai ya ce khallini wa rabbi, ina fata an gani ma wa rabbi afa asta alayya raqiban, ya ce ka ƙyale ni, ai Allah nan da yake tare da mu akwai wanda yake kula tare da ni, ma'ana ba ruwanka da al'amari na, ƙyale ni. Malam da yake giya mishi haka, fa kana sai ce wallahi la yaghfiru Allahu laka, sai ce na rantsi da Allah, Allah ba zai gafarta maka ba. Da ya faɗa haka, aw la yadkhulukal janna abadan, ko kuma ya ce Allah ba zai shiga da kai aljanna ba. Qala fa ba'atha Allahu ilayhima malikan fa qabila arwahuhuma wajtama'a indahu. Ana cikin wannan halin sai Allah ya turo musu da mala'ika su biyun nan. Mala'ikan nan na zuwa, malam giya ma sai ya karɓi rayuwarsu gaba ɗaya, duka sai suka mutu, suka tafi wajen Allah. Suna zuwa wajen Allah, faƙala sai Allah ya ce da su lil mudrib, ga wannan mai zunubin, idha fadkhul janna bi rahmati. Sai Allah ya ce mai zunubin da shiga aljanna da rahamata. Haka Allah ya gaya mu, shiga aljanna da rahamata. Wa qala al-akhar, sai dan ya ce akunta bi aliman, sai aka ce ma ɗayan, sai kana wannan ilimi ne game da al'amari na, haka kake shiga tsakanin bawa da wane? Sai Allah ke cewa to kai ko ba zan gafarta maka ba. Me nake so mu gane a wannan, yan uwa, mu dinga shigaltuwa da aibin ko ya shigaltu da laifinsa. Kada ka dinga ganin kuskuren wani ka zo ka yada, ka ce kaza, ka ce kaza. Na rantse muku da Allah, wa'innan a'imma ɗin nan guda huɗu har duniya ta ne ba za a taɓa manta da su. Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbal rahimahumullahu ajma'in. Bayan Allah ne na gari. Bayan haka kuma dukkan su a cikin su babu wanda ya rayuwa a jami'ar manzon Allah irin Imamu Malik. Ya da rayu ne a cikin garin Madina. Bari ku ji wata daraja, duk da malam ya tsaya a bayana. Wata na Imamu Malik, Allah ya ƙara mishi rahama, wani ya sami Imamu Malik, sai ya ce mai Imamu Malik, qala Allah, qala Rasulullah, ma za ta qul? Ya ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, me za ka ce? Sai Malik ya fashe da kuka, sai ya ce, kaga na fito daga cikin coci ne, ka ce Allah ya ce, ka ce manzon Allah ya ce, kuma ka ce me Malik zai ce? Wata Imamu Malik a rayuwarsa aka ce baya hawa abun hawa a garin Madina, ƙasa yake yawo. Aka tambaye saboda me? Yace yana jin kunya ya taka garin ƙasar da manzon Allah ke binne, ya dinga hawa abun hawa akan wannan ƙasar. Shin baya son manzon Allah? Ashe kaga ilimin shi ya albarka. Yayin duk inda ka je karatu, in za a fara ma fiqhu, me ake farawa? Qawaidi. Shin qawaidi malikiya ne ko ba malikiya ba? Sannan sai a ce shiga ahalari, sannan a ce shiga me? Ishmawi, sannan a ce shiga wa? Izziya, sannan a ce shiga wa? Risala. Duk littafan malikiya ne, balantana uwa ba a ce mudawwana. Wayannan bayan Allah sun da ake tunani, matuƙar za mu tafi akan cin naman su ba inda za mu ci. Da rantse muku da Allah, mu a yanzu mu ta kanmu, mu muna musu kyakkyawan zato, sun yi wa addini hidima kuma Allah ya taimake su. Yanzu sai ka je kai karatu, ka fito farfeso ko doktor ko ma menene, ka wallafa littafi, kila har ka gama yayin ka angon ku ba a san littafin ba. Haka ne ko malam? Amma qawaidi ga kowane yaro ka ce mai wa sallallahu, ya san shi. Allah ya ƙara masa daraja. Abu da kai da Allah ya ba mu ladan shi, ba ku ne muke, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malamin Musa da saka alkhairi. Karatu da kai mana, Allah sanya shi cikin mizanin ayyuka. Mu da muka saurara, Allah ya ba mu ladan saurare, ya ba mu ikon.